Cibiyar 'yan jarida ta ƙasa da ƙasa a Najeriya ta buƙaci a saki Segun Olatunji. Mamu zai fuskanci hukunci idan aka same shi da laifi kan ta'addanci. Tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari ya yi alhinin rasuwar shehin malamin addinin Musulunci Sheikh Siraj Rabi'a. Fadar tsaron Pentagon ta ƙasar Amurka ta ce ba ta samu buƙatar ficewar sojan Amurka daga ƙasar Nijar ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na harin sayan ɗan wasan tsakiyar Wolves Joe Gomez. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, ga cikakkun labarun tare da ni Bashir Ibrahim Anka. Cibiyar 'yan jarida ta ƙasa da ƙasa a Najeriya ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya yi galaba kan jami'an tsaro su fito da editan jaridar First News Mr. Segun Olatunji, wanda ake zargin sojoji sun yi garkuwa da shi a ranar Juma'a da ta gabata. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban cibiyar Musikilu Mojeed da mai ba da shawara kan harkokin shari'a Tobi Soniyi, ta lura cewa ci gaba da tsare Olatunji a ƙarƙashin kowace doka babban take haƙƙinsa ne na 'yancin ɗan adam a ƙarƙashin kundin tsarin mulkin Najeriya. Ya bayyana cewa yana da haƙƙin samun 'yancin kansa, amma idan ya aikata wani laifi a gurfanar da shi a gaban kotu kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanada. Rahotanni sun ce wasu mutane 10 ne ɗauke da makamai suka tafi da shi a ranar Juma'a da ta gabata a gidansa da ke Iyana Odo a unguwar Abule Egba, wanda hakan ya sanya iyalansa cikin firgici. Shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Ahmad Gumi ya bayar da shawarar cewa ya kamata mawallafin jaridar Desert Malam Tukur Mamu ya fuskanci hukunci idan har aka tabbatar da laifin ta'addanci a kansa. Mamu dai yana hannun hukumar farin kaya ta DSS tun bayan kama shi a Alkahira, babban birnin ƙasar Masar, a watan Satumban shekarar 2022. Ɗalibi mai neman sanin makamar aiki Muhammad Sani na da ƙarshen rahoton.
A ranar Larabar da ta gabata ce aka gano Mamu tare da wasu mutane 14 a matsayin masu taimakawa ta'addanci. Gumi ya ce al'amarin Mamu yana a kotu, don haka mu jira mu ji daga kotu. Ba daidai ba ne a yi amfani da kafofin watsa labarai wajen sanar hakan, mu jira kotu ta bayyana cewa shi mai kuɗi ne ko a'a. Wane ya ayyana wani a matsayin mai kuɗin ta'addanci? Ko kotu ce ko hukumar tsaro? Hukumar tsaro ba ta da hurumin bayyana kowa a matsayin mai kuɗin ta'addanci. An riga an shigar da ƙarar a kotu, to me ya sa suke yanke masa hukunci a shafukan jarida? Da zarar shari'a ta zo to kotu take yanke hukunci. Maimakon a ɗaure wani a yi masa zarge-zarge ko a kawo hujjoji, kuma idan aka samu Mamu da laifi sai ya sami cikakken hukunci, amma bari mu jira kotu. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Sani, Labaran Al'umma.
Tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma sanata mai wakiltar Zamfara ta Yamma, Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar, ya bayyana babban rashin malamin addinin Musulunci Sheikh Siraj Rabi'a a matsayin babban rashi ba ga iyalansa kaɗai ba, har ma da ɗaukacin al'ummar musulmin duniya. A cewarsa, marigayi Sheikh Siraj Rabi'a babban malami ne wanda ya yi amfani da duk wani abin da yake da shi wajen gudanar da ayyukan musulunci da zaman lafiya al'ummar jihar da ma ɗaukacin duniya da ma ɗaukacin musulmin duniya baki ɗaya. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Maryam Bashir Makama na da ƙarshen rahoton.
Ya bayyana cewa a matsayinsa na memba mai himma a Majalisar Shawarar Malamai ta Jihar Zamfara, marigayin malamin ya bayar da gudunmawa mai kyau wajen wayar da ɗaukacin ra'ayoyin malaman Musulunci daban-daban, wanda hakan ya share fagen gudanar da harkokin gwamnatinsa a cikin sauƙi a lokacin da ya riƙe muƙamin gwamnan jihar Zamfara tsakanin shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2019. Haka kuma, Sanata Abdulaziz Yari ya yi gaisuwar ta'aziyya ga iyalan marigayi Alhaji Ishaqa Zubairu da Alhaji Ishaqa Zurmi da ya rasu a makon da ya gabata. Yari ya yi kira ga 'yan majalisa da su yi koyi da halin marigayin Ishaqa Zurmi domin samun rayuwa mai inganci. Yayin da yake miƙa ta'aziyyar gaisuwa ga iyalin da gwamnatin Da al'ummar jihar Zamfara da hedikwatar JIBWIS ta ƙasa da ɗaukacin al'ummar musulmi da kuma iyalin marigayin, Alhaji Ishaqa Zurmi ya yi addu'ar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su Aljanna Firdausi. Ƙarshen rahoton kenan, Maryam Bashir Makama, labaran al'umma.
Al'ummar yankin unguwar Abari Tsamiya Tara da ke ƙaramar hukumar mulkin Damaturu ta jihar Yobe sun samu rijiyar murtsatse mai inganci wanda wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu da wasu jama'a suka samar masu domin rage masu ɗawainiya wajen samun ruwan sha masu tsafta. Kwamar Dauda Muhammad Gombe na ƙungiyar NAYIP ya yi godiya ga waɗanda suka ba da gudunmawar wajen samar da rijiyoyin ga mazauna yankin. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ƙarshen rahoton.
Al'ummar yankin Abbari Tsamiya Tara da ke Damaturu, jihar Yobe, sun samu borehole mai inganci wanda wasu ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun al'umma suka samar musu a unguwar domin rage musu wahalhalu da ɗawainiyar neman ruwa a yankunan. Comrade Dauda Muhammad Gombe na Naif da ke zama jagora ya ƙaddamar da wannan borehole ga al'ummar Abbari Tsamiya Tara a Damaturu ya yi ƙarin haske.
A daidai wannan lokaci muna wannan waje ne domin ƙaddamar da wannan borehole da aka tauna, wanda 'yan uwanmu daga ƙasar Singapore, wanda kuna ganin sunayensu a nan, mutum 18 suka ba da gudumawa na kuɗinsu domin a yi waƙafi wa kawunansu ko wa iyalansu ko wa iyayensu, a samarwa wannan anguwa ta Abbari Tsamiya Tara wadataccen ruwan sha ta hanyar borehole. To alhamdulillah, wannan aikin ya ɗauke mu tsawon kusan kwana 10 ko fiye da haka, wanda kowa ya gani mota ta zo nan ta tsaya, kuma an yi aiki har sai da aka samu wannan ruwa, kuma ruwan ma sai da aka tabbata an samu ruwa mai inganci mai kyau. To wannan borehole ɗin da yana da tsawon mita kusan 85, wanda ba ko ina bane za ka samu borehole mai irin wannan zurfi, yawanci ko gwamnati iyakaci kenan.
A ɓangare guda, mai anguwa Abbari Tsamiya Tara da wani mazaunin anguwar sun yi godiya matuƙa ga wannan ƙungiya da suka samar musu da wannan borehole, kana suka yi jinjina ga shi Kwamar Dauda Muhammad Gombe ganin yadda ya gudanar da wannan jagoranci ya kawo musu wannan borehole har unguwarsu.
To mun gode wa Allah mai kowa mai komai, mun gode wa shugabanmu, mai gidanmu Dauda Gombe, wanda shi ya kawo mana wannan ci gaban da bamu taɓa tsammani ba a lokacin da muke da bukatan abin. Saboda muna cikin buƙatar ruwa a unguwar nan, kusan kuskus muna iya sayan ta ya kai ₦1,000 da wani abu. A kowane lokaci an sha kawo mun ruwa ni da kaina ƙarfe 1, ƙarfe 2, 12 na dare, saboda rashin ruwa a unguwar nan. Mutane da yawa wasu sukan iya samun tazarar rashin abinci a matsalar rashin ruwa. To alhamdulillahi, wannan abun mun gode wa Allah, mun gode wanda suka yi jagoranci akan abun, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi.
Ina godiya ga wannan ƙungiya da ta taimaka mana da wannan ruwa. Kuma hakika muna cikin matsala kamar yadda mai unguwa ya faɗa, gaskiya muna cikin matsalar ruwa unguwar nan. Kuma alhamdulillah, mun gode Allah da Allah ya kawo mana da Gombe ya taimaka mana da wannan ruwa.
Su ma wasu mata da suka amfana da gina musu wannan borehole sun yi godiya matuƙa ga waɗannan ƙungiyoyi da suka ƙoƙarin samar musu da shi.
Wallahi yau muna murna wadda babu iyakacinta don farin ciki a unguwar Abari. Muna matsalar ruwa, Allah ya kawo mana yau mu ne ruwa a kusa da mu.
Gaskiya muna cikin farin ciki mara misaltuwa saboda mun shiga wahalar ruwa sosai a unguwar nan. Yau ga borehole a kusa da gidanmu, ga na gidanmu a nan, ga borehole a nan, gaskiya muna farin ciki.
Wani godiya zake wa shi Kwamar Dauda Gombe da ya kawo wannan abu?
Gaskiya muna godiya sosai, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su da gidan aljanna Firdausi, Allah ya kai kabarin iyaye.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Babbar jami'a a ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta shaida wa majalisar a ranar Alhamis cewa Amurka ba ta samu wata buƙata a hukumance ba daga gwamnatin Nijar na ficewa daga ƙasar. Celeste Wallander, mataimakiyar sakataren tsaro kan harkokin tsaron ƙasa da ƙasa, ta shaida wa kwamitin kula da ayyukan soji na majalisar cewa ya zuwa yanzu gwamnatin mulkin sojin Nijar bata nemi sojin Amurka da su fice da hukumance ba. Sojojin Amurka na da dakaru 650 da kuma wasu ɗaruruwan masu ba da tallafi a ƙasar, wanda a baya ta kasance cibiyar yaƙi da ta'addanci. Sai dai a watan Yunin da ya gabata, wasu sojojin Nijar suka hamɓarar da zababben shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, sannan bayan watanni suka nemi sojin ƙasar Faransa da su fice daga ƙasar.
Yanzu kuma sai fagen wasanni tare da ɗalibi mai neman sanin makamar aiki, Lauli Ya'u.
Ɗan wasan ƙwallon ƙafa Bukayo Saka ya janye daga cikin tawagar Ingila da za ta buga wasan sada zumunci tsakanin Brazil da Belgium saboda rauni. Ɗan wasan Arsenal mai shekara 22 bai shiga cikin horo ba tun da aka kira shi cikin 'yan wasan ƙasarsa. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila ta ce Saka ya shiga sansanin 'yan wasa na St George's Park ɗauke da rauni. Ingila za ta fafata da Brazil a Wembley a ranar Asabar kafin ta karɓi bakuncin Belgium a ranar 26 ga watan Maris. Shugaban ƙungiyar Bayern Munich ya ce ƙungiyarsa da Liverpool na hamayya da juna domin naɗa Xabi Alonso a matsayin manaja. Manchester United na harin sayen ɗan wasan tsakiya na Wolves Joe Gomez a matsayin wanda zai maye gurbin ɗan wasa ɗan ƙasar Brazil Casemiro. Fatan Getafe na ci gaba da aron Mason Greenwood a kaka mai zuwa na neman shiga matsala saboda Manchester United na son sai dai ƙungiyar ta Spaniya ta siye shi gaba ɗaya. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Saudiyya na matuƙar son tsohon ɗan gaban Arsenal na Faransa Alexandre Lacazette, kuma kyaftin ɗin Lyon ka iya zamawa. Ƙarshen rahoton kenan, Lawali Ya'u, labaran al'umma.
To madalla, da haka muka kawo ƙarshen labarin, amma kafin mu yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Cibiyar 'yan jarida ta ƙasa da ƙasa a Najeriya ta buƙaci a saki Segun Olatunji. Kun ji cewa Mamu zai fuskanci hukunci idan aka same shi da laifin aikata ta'addanci. Tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Abdulaziz Yari, ya yi alhinin rasuwar shehin malamin addinin Musulunci Sheikh Siraju Rabi'a. Fadar tsaron Pentagon da ke ƙasar Amurka ta ce bata samu buƙatar ficewar sojan Amurka daga ƙasar Nijar ba. Da ƙarshe kuma kun ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na harin sayan ɗan wasan tsakiyar Wolves Joe Gomez. Amma da wa'anda suka hidimar labarun, sai da ne fasara kanto Bashar Ibrahim Anka nake cewa mu kasance lafiya.